Kirarin annabi na yi kiran ye, dan na san za ya tsare kuma ya kiyaye. In na ji an ce annabi sai na ɗimauce, sai na ji dai yayi fari sai na kasance. Gani na zo gunka ma'aiki da barance, kai mun suturar ka ma'aiki na azance. Nai ladabi na tsuguna annabi gani, dan na san kai kaɗai za ka kula ni. Nai roƙo gunka ma'aiki ka ɗaga ni, kai mun dafa kada wani ɗa ya taɓa ni. Na yi nufin halara in yi shigowa, na yi rauni zunubi ya yi tarewa. Na yi kiran gausu da shi na yi fakewa, tunda na ce Shehu ciki zan yi shigewa. In na shigo halara zan ta kiranka, in yabi ƙarshen matsayi ɗa iyaka. In yi yabo gunka ina ƙara kiranka, zaɓaɓɓen rabbi ilahi ya ɗaga ka. Mai daraja darajoji da mukamai, mai daɗin lafazi ne na kalamai. Sannu karimi uban duka karimai, ka cika komai da na ƙasai da na sammai. Sannu da girman ka gwanin sada zumunta, sannu madafa suturar duk matsaraita. Sannu ruwa sannu ruwan wanke zukata, sannu mashaya madadin duk makusanta. Nai kuka ga masoyi a dinani, in yi yabo gunka yana ƙara tsumani. Na yi shiru na yi kurum na ta tunani, alfarmar ɗaha masoya ka saka ni. Ya masanin kauni na fili da na ɓoye, san ka yake sani marisa in yi maye. Bani da komai gani gwani na gwanaye, an sai raina da iyalai da iyaye. Ya fi gaban ayya misali a kwatanta, gun halin kyau da na kirki da nagarta. Annabta annabi shi ne ya cika ta, shi ya cika ta ma'aiki ya rufe ta. Mai matsayi mai daraja babu irinka, a gurin Allah ɗaya kake baka da tamka. Manzanni annabawa a ƙasanka, kai na sani wanda na zaɓe shi na ɗauka. Ya rahamar rabbi da kai yayi gamewa, ya mafakar kauni da kai an ka fakewa. Ka ɗaga yatsunka ruwa na ta zubowa, ƙarshen ƙarshen matsayi na haƙurewa. Na rantse da ilahunmu maɗauki, bani da wani wanda nake so ya ma'aiki. Allah shi ne masanin zuci da baki, sanda nake masa masoyinsa ma'aiki. Wanda nake so ku faɗa annabi ɗin ne, wanda nake so na gani ko a sakan ne. In aka ce annabi ƙarshen magana ne, gashi mutum yayi daban ne da mutane. Mai jin kai mai haƙuri ne da kawaici, mai addini mai girma musulunci, mai kambun annabta mai sufanci, ga warakar ciwo likitan likitoci, ga asalin ƙamshi ƙamshi na turare, ga haske ga fitilar haska darare, ga girmaniya cikin sansa na kare, ka bayyana manzan Allah duka a gurare. Annabi shine ilimina da sanina, annabi shine manufata da nufina, annabi shine jina da ganina, annabi shine tafiyata da zamana, annabi shine sitirata jalabina, annabi ne garkuwata da fa'ina, annabi ne wanda nake son sa a raina, annabi ne mai jibantar lamurana, annabi shine mawadacin mawadata, annabi shine sitirar duk masuturta, annabi shine ƙarfin duk mahukunta, annabi shine asalin duk halitta. Ɗana Sharif Ali Anwar Ahmad ne, yayi ladabi annabi ya zo a tsugunne, yayi kirari kuma ya zo da barane, tunda ya zo gun kashe mai nasara ne. Zainabu ambato nake rera kasida, gun annabi wanda na so shi da yarda, mai daraja mai mukamul muhammuda. Gana a so zuciya za ta zagonye, zuciya za ta zagonye, na yi kuka da hawaye, na jira na yi tsumaye, wanka kaka da tagwaye.
Sallallahu alaihi wasallam.